إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kwanan watan na addinin Musulunci 5 ga watan 5, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da wato ainihin nawa, 6 ga watan 11 ko miladiya 2024. In Allah ya so, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta. Allah ta'ala ya ji kansa. Mu kuma ma in mun mutu, Allah ya ji kanmu. Yanzu da muke rayuwa muke ba da gudumawar gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, Allah ya sa mu ƙara ganewa. Su Ibn Hajar su ne suka rubuta littafin hadisi, an gane, suka kuma yi sharhin hadisai, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda wasu jahilai ƙalaƙatu, ‘yan tatsini, jikokin Muhammadu Marwa, ko wanda ƙaton arni zindiki mai tatsini tsinanni, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, in jahannama ne, Allah ya ƙara babbaka shi irin yadda ya babbaka rayukan mutane a sanadiyarsa, ya kuma kawo sharri na tatsini wanda yanzu suke canja mata suna, ‘yan ƙalaƙato ko ‘yan tatsini suna canja mata suna wai Ƙur'ani zalla, kuma ƙarya ce. Tsare mu da arnancin ‘yan tatsini, Allah ya tsare mu da kafurcinsu, Allah ya tsare imanin al'umman musulmi. Duk wanda bai yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, arni ne. An yarda da wannan? Wanda ya yi kokwantan arnancin ‘yan tatsini arni ne. Ɗan tatsini kafiri ne, ɗan tatsini arni ne, ɗan tatsini ba musulmi ba ne. Allah ta'ala ya faɗa, ku kiyayi malamin da ya ɓata. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ku kiyayi malamin da ya ɓata. Idan malami ya ɓata, shi ɗan ne yake bin shi a gindi a gindi iya neman ilimi. Domin Allah ya faɗa, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, Bal'ama dan Ba'ura kenan. Allah ya ce ku karanta mana, watlu alaihim, karanta musu, naba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka bashi ayoyinmu, mun koyar da shi, ya sani, ya fahimta, ya kuma gane gaskiya din, ya san hadisan dukkan maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fansalakha minha, sai ya kwabe kansa a ciki. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya dinga bin shi. Kun ga madadin a ce maka shi yake bin shaytan, shaytan fa Allah ne na arna, babban ɗagutu ne cikin ɗagutai guda biyar, manya-manyan ɗagutu kishiyoyin Allah. To shaiɗan ma Allah ne mai zaman kansa. To amma madadin a ce ka bi shaiɗan, ka bi shi shi a matsayin shi shi Allahnka, to sai ya zamanto in kai malami ne ka ɓata, to shaiɗan ma bin ka yake a gindi a gindi, a baya a baya a baya a baya, saboda tsiyarka ta fi na shaiɗan ɗin ma. Shi ma shaiɗan bin ka yake dan ya kwaikwaya. Kaga Allahn ƙarya ko? Shi kanshi Allahn kan na ƙarya zai dawo iya bin ka ne a matsayinka na malami mai karantarwa. Ka ɓata, to daga ɓatanka da ka ɓatar da ɗumbin jama'a mai yawa. To daga nan shaiɗan yana son ka, shi ma bin ka yake yana ɗosanan ɓata, shi bin ka yake yana kwaikwayon.
Kafirci, binka yake, yana kwaikwayon tsiya, yana kwaikwayon yadda zai ƙara ɓatar da mutane. Allah ya kare mu da shedan. Fansalaka minha, sai ya kwabe kansa a cikin ayoyin, ya kwabe kansa a cikin hadithin. Fa atba'ahu shaytan, to sai shaytan yake bin shi a gindi a gindi, a baya a baya, a sawu a sawu, hazwal qazzati bil qazza, inda duk malamin ya daga kafa, to shi ma sai zo ya sa kafansa a wajen, kwaikwayo da kwaikwayo, kwafi da kwafi. Fa atba'ahu shaytan, shaytan sai dinga bin sa. Fa kana min al-ghawin, sai kasance cikin batattu. Walau shi'ina, Allah ya ce da mun so, la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka shi da shi. Yanzu da ɗan gungu ya tsaya akan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin farfassarar magabata akan Qur'ani, da Allah ya ɗaukaka shi da wannan. Walau shi'ina la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka shi. To madadin ya ɗaukaka, walakinahu akhlada ila al-ardi, ya kaskanta. An gane? Ya sake fassarar magabata, ya koma fassara da kansa. Yace annabi bai fassara Qur'ani ba, shi ya iya fassarar Qur'ani. Ya shiga addinin kame-kame. Kuna fahimta? Addinin kame-kame, addinin kame-kame. Ita addinin musulunci komai an tsara maka ita, binta da ka yi. Amma har yanzu ‘yan Kala Kato, wallahi addinin kame-kame ne. Akwai abubuwan da su ba su samu matsaya ba. Kaga yanzu ba ɗan ƙala ƙaton da ya isa ya ce ga yanda Allah ya ce dai a yi sallah, aqimu salata wa atu zakata, ko ku tsayi da sallah akan kari, ku ba da zakka. Yaushe ne lokutan sallah? Ɗan ƙala ƙata bayi da wannan, ko dai rasu ɗan gungu ba zai iya kawa ba. Shi ba ɗan gungu ɗin da ya tashi aka tambaye shi lokacin sallah, ya ce wai mutanen da ne da suke zuwa sallah ne, wai yake da suna, mutanen da suke zuwa su suka riga Qur'ani zuwa, kafin ma Qur'ani ya zo su suka zo suke sallah ake gani. Yanzu kaga ba Qur'ani yake bi ba, yana bin wasu katti ne, shi yasa ake ce musu ƴan ƙalaƙato. Kaga babu aya da tace ga time ɗin sallah, babu aya da tace ga yanda ake sallah. To kaga kame kame ne, masussuka ne, gardin banza. Ya zo ya yi wani haukansa, ya ce wai so 17 Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani wai yanda za a yi sallah, so 17 wai Allah ya ba da umarni. Ƙarya yake, so 23 Allah yana ambatan sallah a cikin Alƙur'ani. Ƙarya yake yi. Da mu zo mu ƙalubalance shi, ko shi ya fito ko wani ya zo ya cece shi a hannunmu, ya kawo hujja. Ba inda aka ce a yi sallah raka'a, ma'ana ba inda aka ce a yi sallah a cikin Alƙur'ani, ma'ana raka'a azhar raka'a biyu, magariba raka'a biyu, magariba raka'a uku, azhar, la'asar, isha'i raka'a huɗu, babu. Kuma kabbara nawa? Qur'ani bai faɗa ba. Kuma kowane raka'a kamata kabbara, Qur'ani bai faɗa ba. Sujada guda nawa? Qur'ani bai faɗa ba. Ruku'i guda nawa? Qur'ani bai faɗa ba. Adadin sallolin, Qur'ani bai faɗa ba. Qur'ani bai ce ayi sallah guda biyar ba, kuma suna yi. Dolen ka sai kaga aiki da hadisi suke a kaikaice. Ba inda ka isa a duniya dole ka aiki da hadisi. Kuma Qur'ani bai ce ga yanda za a yi sallan gawa ba, kuma ga yanda gashi nan suna sallan gawa, aiki da hadisi kuma suke sallan gawansu. Qur'ani kuma bai ce ga likafani ba, kuma gashi suna yin likafanin. Likafanin kuma baki ne, fari ne, ja ne, rawaya ce, guda biyu ne, guda uku ne, guda ɗaya ne, gindi da a rufe, kayi da a rufe, cinya da a rufe, kafa da a rufe, da a saka shi tsirara ne, duk Qur'ani bai faɗa ba, kuma suna yi. Ka ki shiga ta ƙofa, ka zo ka cusu ta windo. Dole ne ka yi alkafura? Dole ne? Sai zakka, akan me da a cire? Kuma kaman ya da a cire? Kuma dabbobi ya da a cire? Shanu ya za a cire? Bai kasa ba, an dai ce ku ba da zakka. To ina ne za ka yi da wannan? Ya za ka yi da wannan? To ai kaga jahilci, jahilcin kenan. Wasu kattun gardawa ƴan ƙauye sun je sun afka wa Qur'ani.
Kuma dukkan mun bi su, da mu zo mu kama su insha Allahu rabbi. Na gaya muku Qur'ani mu mun san lungunta insha Allahu rabbi. Ai Qur'ani, kuna fahimta? Qur'ani mun faɗa ba wanda ya isa fassara ta sai akan doron fassara uku. Akwai abin da dole manzo Allah ne ya fassara, akwai abin da Qur'ani ne ya fassara kansa da kansa, akwai abin da malamai ne suka sani, akwai abin da kuma jin larabcinka ne zai gano maka. Duk Qur'ani ya tara wannan. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kaje kana jin tafsirin dan gungu, fassarar magabata malamai da suka fashe bakin yake zuwa yake fassarawa. Dan ayoyi da yawa ba wanda ya san ma'anar su sai ka ji fassarar magabata, sai su ce maka abu kaza ake nufi. Yana ta cuwa-cuwa da kuma sauransu dukkansu, sai wannan masussuka din. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya shiryar da su. Dan gungu, Allah ya sa kafin ka mutu, Allah ya sa ka musulunta, kar ka mutu arni. Eh, Allah ya sa dan gungu kafin ka musulunta, kafin ka mutu ka musulunta. Yawwa, masussuka kan dan ƙauye ne dama, kuma dama addinin ƴan ƙauye ne. An fahimta? Yawwa, shine. Da kuma ni na ji mamaki dan gungu dan zo duk dan kukunna, dan gungu ya ambaci watannin musulunci da bakin shi, yace watan Rajab, ya faɗi kwanan watan musulunci, ya faɗi kuma kwanan watan boko. A'a, nace dan gungu, Qur'ani ya ce Rajab ne? Shi da ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilukum kaffa wa'lamu anna Allah shadidul iqab wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. To wanne ne watan? Muharram ne, Safar, duka dai abu da aka faɗa a hadisi ne. Kaga dan gungu yana aiki da hadisi a kaikaici, kuma in yazo sai ya ce Buhari, Muslim, dukkan kalakata ne, maganganun banza ne. A'udhu billahi minash shaitanir. Kai da kanka kana musulunci ka zo ka kafurta kanka. La sauƙaƙa, la sauƙaƙa. Mu dai ba za mu bari masu bobo a baki su ɓata hadisan manzon Allah, su ɓata musulunci ba, ba za mu bari ba. Ga abin da muka riƙe: Qur'ani, maganganun wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da su shiga cikin comment su ta zagin afa kalla, wani ma ya ce uwarka afa kalla, na ce na amsa. An fahimta? Duk na ga comment ɗin wasu da na samu wani lokaci na banza, na zauna na kalli zagin banza a wajen marasa tarbiyya. Je ku ta zagin ku, mu kuma muna warware ku, jama'a suna ganewa. Wallahi ba za ta taɓa karɓar wannan addinin kafircin, ba za ta taɓa karɓuwa ba. Eh, ba za ta taɓa karɓuwa ba. Asadu Sunna ya je ya masa mu'akhadha da yawa. Eh, ku je Rigasa TV ku ga yadda ya wargaza dan gungu tun ka kakkama shi da hujja. Yawwa, ya ce assalamu alaikum. Ku ji yadda Asadu Sunna ya warware kalmar assalamu din. Qur'ani ga yadda ta zo da shi, ga yadda kuma assalamu take, ga yadda gaisuwa take. Wa idza ja'aka alladhina yu'minu bi ayatina faqul salamun alaikum. Kuma Qur'ani ya ce kai sallama, amma bai ce ga yadda za a mayar ba. Ya ce faqul salamun alaikum. Kuma Qur'ani fa idza ja'aka alladhina yu'minu bi ayatina, sai in sun zo din. In ba su zo ba, ba za ka ce musu assalamu alaikum ba. Kuma in ka ce musu assalamu alaikum din, me amsa? Domin Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wata gaisuwa mai kyau, fa idza wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, kurama da mafi kyawunta, aw rudduha, ko kuma da ita yadda aka muku. An ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, kaga bi ahsana minha, wa barakatuhu, kaga bi ahsana minha, aw rudduha, ko kuma da ita yanda aka muku. Assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam, ka mai da ita yanda take ko. To yaya ne mayarwa din? Qur'ani ya ce a mayar. Idan ka ce wa alaikumus salam, hadisi kai. Idan ka ce salamun alaikum, an ce maka salamu alaikum, ka ce salamu alaikum, Allah ya ce ka ce salamun alaikum ne. Mayarwan Qur'ani bai faɗa ba. Dole sai kai aiki da hadisi. Sai dai in ka tsaya salamun alaikum, eh, kai shiru, tunda Qur'ani.
Idan kai shiru ma nan ka saba, dan an ce ka amsa. Me ya amsawan? Qur'ani bai faɗa ba. Addinin kame kame kenan, sai dai su kama nan, su kama nan, su kama nan. In an ce musu hadisi ce Kala Kato. Baban abin da me yake da suna, baban yan tatsi ne, ogan yan tatsi ne. Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Shi fatawansa da ya bayar, ɗan tatsi ne, Muhammadu Marwa ɗan tatsi ne wanda aka kashe arni a Kano. An fahimta? Shi ya ce wai ayan Qur'anin nan da ta ce mala'iku akwai masu fuffuke, mathna uli ajnihatin, ma'abota fuffuke. Yana ji fa an ce fuffuke, ba farko yin sallah ba. Kai, akwai arni ɓacece. Yace uli ajnihatin, ma'abota fuffuke, mathna, sai ya ce biyu biyu, ya ce a sallar asuba, wa thulatha, guda uku sallar magariba, wa ruba, guda huɗu, ya ce sauran sallolin azhar, la'asar, isha'i. Kai bar abun da gashi an gama maka kuma ka kama kame kame. Ni da in yi wannan abun gwanda na bar addinin ma na koma kiristanci. Dama asalinta kiristancin ne, dama asalinta kiristancin ne. Mu dai Allah ya tsare mu da wannan sharri. Eh, Allah ya kare mu. Mu je karatun mu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dan kalaka ta ka tsaya ka ji maganganun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in da ka ji, in ka karɓa, ka karɓi gaskiya daga inda kake, kai kalmar shahada. Eh, ko ka je wajen mai barota ya baka kalmar shahada. Malam Mujtaba mai barota Kaduna ba, ka je ya baka kalmar shahada ka musulunta. Amma Allah, kowanne dan kalaka ta arni ne da dan tatsi ne. Allah ya sauƙaƙa. Mu je ko? Wa an Amru, da mu tashi ko? Wa an Aisha ne? To, na'am. Wa an Aisha radiyallahu anha في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وهو مريض قالت: فجاء حتى جلس عن يسار أبي بكر، فكان يصلي بالناس جالسا وأبو بكر قائما، يقتدي أبو بكر بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم ويقتدي الناس بصلاة أبي بكر. متفق عليه. Kuna jin hadisin? Wa an Aisha ta, an karbo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, fi qissati salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a kissan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin nasi, sallan da manzon Allah yayi wa mutane, wa huwa maridun, a lokacin manzon Allah yana halin rashin lafiya. Wa huwa wawul hal, yana halin mene? Rashin lafiya. Manzon Allah lokacin rashin lafiya. Qalat, sai ta ce, faja'a, annabi sai ya zo, hatta jalasa an yasari Abi Bakarin. Kun san lokacin manzo Allah ya gaya wa, ya ba da umarni wa Umar, ya ce Bilal kai, ya ce ka je ka gaya wa Abubakar lalle ya ja mutane sallah, ni ba zan iya fita ba, ina jin jiki. Sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Abubakar yana jan mutane sallah. Faja'a, annabi sai ya ji ma bari ya fita, saboda alaƙar zuciyar manzon Allah da masallaci. Faja'a, sai Abubakar ya zo, hatta jalasa an yasari Abi Bakrin, har sai da ya zo ya zauna ta hagunan Abubakar. Ta gefen ina? Hagunan Abubakar. Dama limami yana tsaye ta ina? Dama. Ladani ko fa? Mamu fa? Gefen ina? Haguna. Haka ne ake aiko? To manzo Allah sai ya zo ya zauna ta gefen hagunan Abubakar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yusalli bin nasi, ya kasance yana yin sallah wa mutane jalisan, yana jan mutane a mene? A zanne. Wa Abubakarin qa'iman, Abubakar shi kuma a lokacin yana tsaye. Abubakar yana tsaye, annabi baya iya yin sallah a zaune ba tsaye.
Amma limamin fa manzon Allah ne. Kun gane? Manzon Allah yana sallah a zanne, Abubakar yana kwaikwayon sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana tsaye. Jama'a su kuma suna kwaikwayon sallan Abubakar saboda shi yana tsaye suna ganin shi sallallahu alaihi wasallam. Yaqtadi Abubakar bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar yana kwaikwayon sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtadi nasu bi salati Abi Bakrin, mutane kuma suna kwaikwayon sallan Abubakar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne. Yanzu wannan hadisin yana gwada mana cewa ya halatta liman yana zanne, mamu suna bin liman a tsaye. Kun gane? Hadisin baya yana gwada mana kuma ya halatta liman yana zanne, mamu suna bin sa a zanne. Duk wannan in ka ɗauka za ka iya aiki da shi. Kun gane? Dukka saɓanin malamai ɗin gabaki ɗaya ka tsaya kawai, duk wanda ka ɗauka yayi shine mafita. Maganan wasu an share wancan hadisin, wannan an shafe, sashi a gefe. Ya halatta annabi yayi wancan, yayi wannan. Yan uwa, an fahimci wannan ko? Ko mamu liman a zaune, mamu ko a tsaye, ko liman a zanne, mamu ma su kwaikwayon sa a zanne, ba matsala.
Malam yana magana kawai na ga manzo Allah ya sama sun fara sallar ne.
Eh, ai da ba ka tuna hadisin mun faranta mu wadda mai ko? Ka tuna? Manzala ba ya shigo ba? Me jama'a suka fara yi? Kai kuwa ka manta? Da manzala ya shigo, me jama'a suka fara yi? Haka mana. A tun kafin ma su san hukuncin subhanallah. Kun tuna ba mun yi Muwatta ba? Tafi suka fara yi lokacin da manzo Allah ya shigo cikin masallacin, suna son su sanar da Abubakar, sai suka fara mene? Tafi. Ma'ana Abubakar ba a magana kuma a sallah. Da ai ana magana a sallah, kun tuna? Yukallimu ahaduna sahibahu ila janbihi bihajatihi. Da ai a sallah ana magana, har sai da aka saukar da hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Ko ku tsaya gaban Allah kuna shiru, sai aka hana magana. To yanzu tunda an hana magana, ga manzon Allah ya shigo, ga Abubakar yana jan sallah, a wannan lokacin ko ba halisi yi magana, shine sai suka dinga haka, suna tafi, suna tafi. Sai Abubakar kuma in yana sallah baya waiwaye, da ya ji tafin ta yi yawa shine sai ya waiwayo. Da ya waiwayo sai ya gawa. Shi kuma manzo Allah mai gwada masa? Tsaya, ci gaba da mene? Sallanka, kar ka juya. Kun tuna? Sai ya ce ka ci gaba da sallanka. To da ya ce ka ci gaba da sallanka, shi kuma sai ya ƙi Abubakar. Sai manzo Allah ya yi me? Ya shige. Shi kuma sai ya koma yana kwaikwayon sallan wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma jama'a suna kwaikwayon sallan wa? Abubakar. Kun tuna? Yawwa. To ai haka ne.
Yawa mun so in cire a ciki.
To.
Ai an ce in liman ya sallah a tsaye, za ku sallah a tsaye.
Eh.
Shi wannan abin da sa aka samu bambanci shine shi manzo Allah ya ga sama an fara sallah ne. Shi kuma baya da lafiya, bai iya tsaye ba, shi yasa shi ya zai su da tsaye.
Eh.
Haka inda fikin yake kenan.
Kun gane bayanin Malam Cindo? Shi wannan sallan manzo Allah ya zo ya samu an fara, ba da shi aka fara ba. To shine dalilin da mutane suke tsaye. Amma hadisin da muka karanta a baya ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya ce kuma fala takhtalifu alaihi. An sa liman dan ku kwaikwayon sa, kar ku yadda ku saba wa liman. Kuma in yayi sallah a zanne ku yi sallah a zanne, in yayi sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye gabaki ɗayan ku. Haka ne hadisin baya, kuma Bukhari da Muslim ne. To ga wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim ne. Can in liman ya zauna ku zauna, in ya tsaya ku tsaya. Haka ne? Kuma an ce kar ku saba masa. Nan kuma annabi ya zo ne ya fara sallan, shi yasa aka samu mutanen suke tsaye. To duk ajiye shi Malam Cindo. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi as-sabab.
Lura ake ya yiwu annabin yayi, to shikenan. Me dalilin yi? A aje shi a gefe. Ina yayi, yayi, shikenan ayi. Shi yasa in mun huta sai mu aje maganan duka, sai mu ce to in an yi wannan yayi, in an yi wannan yayi. Akwai wuya cikin matsalan? Ka huta. Ina fata mun fahimta. Mafi sauƙin rayuwarka kenan, sai ka ɗauki wannan ka huta abunka.
Yana daga cikin bin sunna idan manzo Allah ya yi abu kamar kashi kowane ma ka dinga ci.
Eh. Ana yawwa.
Akwai mai wuya ne kai mai sauƙi, wata kaɗai mai wuya ne jifa jifa.
Yawwa, kada ɗan jujjuyawa ba. Kaman tasbihai ne na ruku'i da na sujada. Wata rana ka yi wannan mai tsawo ka sha wuya, wata rana ka yi wannan mai sauƙi ka ji daɗi. Duk wanda ka zaɓa. Amma manzo Allah ya ce Allah yana son in ya zaɓa maka abu guda sama da biyu ko sama da ɗaya, ka zaɓi mai sauƙin yafi. Ina fata mun gane. Wallahu alam. Duk dai Allah ya karɓa mana. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أم أحدكم الناس فليخفف، فإن فيهم الصغير والكبير والضعيف وذا الحاجة، فإذا صلى وحده فليصلي كيف شاء. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza amma ahadukumun nasa, idan ɗayan ku zai ja mutane sallah, idan ɗayan ku zai ja mutane, falyukhaffif, ya sauƙaƙa, ya rangwanta, ya yi ta a sauƙaƙe. An gane ko? Fa inna fihim as-saghira, saboda a cikin su akwai ƙarami. Babu? Ai akwai ƙarami ko? Yan yara. Da amma fa yanzu yan yaran sun fi manyan ƙwari. Allah la yaran sun fi manyan ƙwari. Dan yanzu akwai wajen da idan ka je ko da ƙofar masallacin nan kun ga tana da bisa. Yanzu kai Malam Muhammadu in ka dirka so ɗaya ba za ka sake dirka na biyu ba. Amma yaro sai wajen wasansa ne ta dirka yana dungura ma abin sa ba abin da dame shi. To amma ana lura da dai kar a tako manufar ba rashin ƙwarin yaran ba ne. Lura ake kar a musu abun da za su tsani masallacin. In yaro yana jin daɗi yana nishaɗi za ga yana zuwa. Amma in ka takura shi gobe bai sake zuwa ba. An gane? Yawwa. Fa inna fihi musaghira, saboda lalle a cikin yara akwai, a cikin sallah akwai ƙananun yara da nishaɗi ake so. Wal kabira, akwai manyan mutane tsofaffi. An gane? Akwai tsofaffi. In ka samu tsoho dama za ka samu maikon jikinsa yana karewa. Dan yanzu Allah ya sauke baba agaji ka karye. Na rantsi da Allah irin wannan tsofin in suka kare da karewa suke mutuwa. Saboda yanzu jikin babu maiko. An gane? Yawwa. Yasa wata tsohuwa da ta karye da kanta tace shikenan na samu na tafiya. Dama ya aka kare. Kuma abin da ya tafiyar da ita din kenan. Abin da ya tafiyar da ita din kenan. Kafan ba zai ɗauru ba. Kuma kowa ya ɗauri dai ana nan dai ana nan. An gane? Yawwa. Allah ya kawo lafiya. To kaga dai jikin ba kwari. Shine abin da ake nufi. Wal kabira, akwai manyan mutane wanda babu kwari. Tsayuwan dai musu wuya. Wad da'ifa, akwai mai rauni. Mai rauni akwai marar lafiya a ciki. Mai rauni yana nufin wanda bai da lafiya, mai yana nufin kuma da sauransu dai, gurgu da sauransu dai, ana gane ko wanda dai jikin ba kwari ko da bai tsufa ba, to a lura da wannan. Wa zal hajati, akwai mabukaci. Domin in ka samu mutum yana sallah daga farko zai danna zuciyarsa yana kallon Allah da zuciyarsa, amma kuma yana kauda bukatan sannan. In sallan ta yi tsawo zai dawo kan buƙatar sannan, sai ya zo ba sallan yake ba Allah yake tunani ba, iya ta lissafin wasu abubuwa ne Allah Allah yake a idar ya je a yi sallah. To yanzu kaga ya fara da tsoron Allah da khushu'i a tsakiyar sallan, sallan ta ki ta kare kuma sannan ya manta ma ya koma kan damuwar, kaga kasa yayi asara. Na fata mun gane. To shi yasa ake son wannan a rangwanta ta, musamman sallar rana a dinga dan takaitawa, akwai damuwar mutane. Amma kaga sallan asuba nan kan kowa ya tashi fresh garau, zuciyar yanzu ta wayi gari, to sai ka kawo mutane ayoyin Alkur'ani ya jijjiga su. Haka annabi yake yi. An fahimta?
Daga lokacin ka fara da sauraron alheri a zuciyarka, to da alherin da ka wuni. Ina fata an gane. Yawa, Qur'ani ne fara ratsa jikinka. Kar kuma a samu limami wanda zai zo yana karatun Qur'ani kaman ana zazzage gujiya a bayan ƙwarya. Amin. Kai kunkuni, kai ba dukanka aka yi ba, kuma kana kunkuni. An yi maka amin. A wannan shirme ne. Baka gaya wa mutane ayoyin Alƙur'ani ya ratsa su ba. An gane? Ka zo ka dinga karatun Alƙur'ani karatu mai kyau. Kar ka dinga karatun Alƙur'ani ka an samu wani mala'ika a gefen ka yana tsula ma bulala. Ka kana yi kana firgita kenan, kana yi kana firgita. Da akwai limaman da suna karatun sallah kan da kasan ana tsula musu bulala. Akwai nutsuwa ciki? Wani ma zai zo yana ma karatun Qur'ani sai ka ce iskokai suna masa cakulkuli, cukukul, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ba karatun Qur'ani ba ne. Ba da ka duma jikin mutane da ayoyin Alƙur'ani ba. Kai karatu ƙira'a mai kyau tana ratsa zuciyar mutane, sai ga wani ma na kuka, wancan ma na kuka, wancan ma na kuka, an ambaci jahannama, an ambaci aljanna ko? To haka ake so. Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. Wa dhal haja, da ma'abocin buƙata. Fa idza salla wahdahu, idan mutum kuma zai yi sallah shi kaɗansa, to falyutawwil kaifa sha'a, ya tsawaita wa kansa inda ya so. Yanzu mun ji bayanin da manzon Allah ya faɗa nan. Kai ka ji karatun maganganun manzon Allah yanda suke cire mana addinin mu, mu yi ta cikin sauƙi, amma ɗan Kala Kato ya ce ai kutubal da irin wannan. Yanzu in ban da cikakken arni, waye zai ce a ɗauki Bulugul Maram ai watsi da ita a bola? Sai arni. Allah ya kare mu. Ai an yi barna a musulunci in aka jefar da irin wannan littafin, an yi barna a musulunci. Allah ya sauƙaƙa. Wa an Amru bin Salamata radiyallahu anhu qala, qala li, ko qala abi, ji'tukum min indi abdi, min indi nabi sallallahu alaihi wa sallam haqqan. Allahu akbar. Qala, ya ce, fa idza hadarati salatu falyu'adhdhin ahadukum walyaummakum aktharukum qur'ana. Gaskiya ne. Qala fa nadharu falam yakun ahadun akthara minni qur'anan faqaddamuni wa ana ibnu sittin aw sab'in aw sab'i sinina. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wan Nasa'i. Ku saurari wannan hadisin da kyau. Wa an Amru bin Salama, an karɓo daga Amru ɗan Salama, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala, ya ce, qala abi, babana ya faɗa. Waye babansa? Salama. Ba an ce an Amru bin Salama ba? Qala, Amru bin Salama ya ce, qala abi, babana ya faɗa. Waye baban Amru bin Salama? Salama. Baban Amru shine ya ce, ji'tukum, na zo muku, min indin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Amru bin Salama. Kun san ƴan Kala Kato ba su da sahabi guda ɗaya in ban da mutum ɗaya da Allah ya ambace shi a cikin mene? Qur'ani. Shine Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wataran, cikin suratul me? Ahzab. Zawwajnakaha.
Amma duk wani sa zuwa aikin hajji kuwa.
Eh?
Sa zuwa aikin hajji kuwa.
Suna zuwa aikin hajji.
Ga kabarin manzo Allah, ga na Abubakar, ga na Umar, ga na Umar, ba su zuwa ziyara ne?
Ba, to wai tambaya kai ko? To ni ma dan tambayi ɗan Kala Kato. Ya ɗan Kala Kato. Malancin da ya ce wai ba sa zuwa Makka ne? Nace suna zuwa. To wai ba sa ganin ga kabarin manzon Allah, ga kabarin Abubakar, ga kabarin Umar? Haka ne? To, na farko Qur'ani bai ambaci Abubakar ba, bai ambaci Umar ba, bai ambaci Uthman ba, amma ɗan gungu yana kiran su har yana musu addu'a. Kun ji ɗaya? Sannan kuma Qur'ani bai ce annabi ya mutu ba. Ya dai ce dai mutu, amma da ya mutu bai ce ya mutu ba. Idan har yanzu manzo Allah bai mutu ba a luggan Qur'ani. Manzo Allah bai mutu ba. In ka ce ya mutu sai in ce ina ayan da ta ce ya mutu?
Kun ji ɗaya? Na biyu, Ƙur'ani gwargwadon maganar Malam Cindo bai ce ga inda aka bisu na manzon Allah ba. Bai kamata ka yadda da annabi ya mutu a Madina ba. Dan Ƙur'ani bai ce ya mutu a Makka ba, bai ce ya mutu a Madina ba, bai faɗi garin da ya mutu ba. Dan haka baka da maganan ziyaran kabarin manzon Allah. Ba a ce kuma annabi an ɗauke shi sama ba, ba a ce an yi da shi ƙasa ba, ko kudu ko gabar ko yamma ko arewa ba. Ya dai ce innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun. Kuma ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afahim mitta fahumul ghalidun. Bai faɗi komai ba. Da haka har yanzu Qur'ani bai ce annabi ya mutu ba, amma ya dai ce dai mutu. To yaushe ya mutu bai mutu ba? Da haka kaga yanzu tunda Qur'ani bai ce manzo Allah bai mutu ba, a aqidan dan kalaka ta manzo Allah yana nan. In kuma ya canja, arni addinin kame kame kenan. Yace annabi ya mutu, kace ina ayan? Da haka baka isa ka ce ga kabarin manzon Allah ba, kai baka isa ba. Tunda Qur'ani bai ce ya mutu ba, kuma bai ce a Makka ya mutu ba, bai ce a Madina ya mutu ba. An ji wannan? To, ka ce Qur'ani ita ishe ka. Kuma a wani littafi ga Uthman da Umar da duka ina ya gansu sabon manzon Allah? Zaidu kawai a Qur'ani ya ambata. Kuma ya da kai da ayan ma na Zaidu din yake cewa kuma Qur'ani bai haramta. Akwai abubuwa da yawa dai na maganan ma aure. Sunna ne suka zo da shi na aure kansu suna amfani da shi. Kuma mai kalman shika? Qur'ani dai ya ce akwai shika. To me kalman da aka faɗa ka ce na saki mata? Qur'ani bai ce ga kalman ba. Kuma bai Qur'ani bai ce ga kalman sigan ɗaurin aure ba. To ya da yi? Da haka duk ƴan ƙalaƙato ƴan cikin shege ne. Tunda ba kalman ɗaurin auren. Kawai in ka je ka zauna da mace, to Qur'ani bai ce ga yanda zaka yi auren ba, bai ce ga yanda zaka yi shikan ba. Kama kama kawai. Yahudawa su ɗaure ma wasu ƴan iska gindi su zo suna lalata addini. Wala ba za ku yi nasara ba, insha Allahu rabbi. Ba za su yi nasara ba. Mu je karatun mu, kar irin wayannan arnan ma su dinga bata mana lokaci. Dole muna dan warware matsalar su, amma mu je karatu. Yace ji'itukum an qala abi, babana ya ce ji'itukum, sahabi manzo Allah ne fa, ya ce ji'itukum, na zo muku min indin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, haqqan, da gaske, tabbas. Qala, ya ce fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah ta gabato, time din ta yayi, falyu'adhdhin ahadukum, to ɗayanku yayi muku kiran sallah. Falyu'adhdhin ahadukum, ɗayanku yayi muku mene? Kiran sallah. To Qur'ani bai ce ayi kiran sallah ba, sai dai labari. Kuma an ce ayi kiran sallah, ya ake kiran sallah? An dai ce a kira sallah. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Ko? To yanzu kai in da ka kira sallah, ya kamata in ma da ka yi kiran sallan ka yi ran juma'a. Idan ka zo kai irin namu, kai aiki da hadisi. In ka kirkiro irin naka, to ya ina ka samu ta? In ka ce jama'a ku zo a yi sallah, ina ka samu? An gane? Sallah kanta ba kana karanta Qur'ani ba? Idan kai da Hausa ko kai da Larabci, yaya matsayinta? Duk wannan akwai issue ɗinta. Kuma in haka kiran sallah, ya za ka yi? Yaya za ka yi? Sai dai ka dinga bi, kana bi ɗaiɗaiɗaiɗai kana kira. To ma ka ce wani ka zo lokacin sallah yayi, waye ce kai amfani da wannan lafazin ma?
An dai ce kai, an dai ce kuma kai kiran sallah. A'a, mana idza nudiya lis salati, in an yi kiran sallah, ba a ma ce kai din ba ma. Amma suna yi, suna aiki da hadisi ƙara.
To malam, shi kawai manzo Allah ya Ibrahim shi sai kira sallah ba. Kira sallah mafarkin da aka yi.
Mafarkinta aka yi.
Kuma suna yi.
Suna yi. Ɗan Kala Kato, ɗan Kala Kato, ɗan arniya. Allah ya sauƙaƙa.
Malam, ka zo a ranar har suna tuzu abin, suna ce ai ana ce ma 'yan ɗarika suna abu a mafarki. To ga kiran sallah ma a mafarki aka
To mu muna inkarin mafarki ne? A kai dai makirci kawai. To mu muna inkarin mafarki ne? Ai mafarki kashi uku ne. Akwai wahayi.
Sai kan tace mafarki.
Akwai wahayi, mafarkin wahayi. Manzo Allah yana wahayi, yana mafarki. Farkon ma abin da aka fara wahayi wa manzo Allah sallam shine mafarki ne. Hadisi a cikin Bukhari, babu kaifa bada'il wahyi. Hadisin babin farko, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fi an-nawmi. Haka hadisin ya faɗa. Farkon abin da aka fara yin wahayi manzo Allah sallam shine mafarki na gaskiya a bacci. Babban wahayi da aka fara yi mafarki ne. Wai muna da shi, mu mun yadda da wannan. Akwai mafarki wahayi daga Allah ne, mumine ma suna yin wannan. Akwai mafarki shi kuma na surkulli, shedan ya zo maka, shedan ne da ya zo maka ko aljannu su zo maka, akwai wannan. Akwai kuma mafarkin haka kawai ranka ne da ta gano maka, shine abin da kake sha'awa a ranka ko ka kwanta kake tunaninsa, sai ka kwaɗayinka da abin da ka sa a zuciyarka sai ka kwanta ka gani. Da haka mafarki kashi uku ne. To mu muna maganar mafarki daga Allah. Allah ya sauƙaƙa. Bata dai kawai. Yace fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah tayi, falyu'adhdhin ahadukum, to ɗayan ku yayi muku kiran sallah, wal ya ummakum aktharukum qur'ana, lalle wanda yafi ku yawan qur'ani ya ja ku sallah. In haddan 60 kake da shi, to kafi wanda yake da izu 50, kafi wanda bai haddace ba. Mai 50 yafi mai 40, mai 40 yafi mai 30, mai 30 yafi mai 20, mai 20 yafi mai 10. Ko aya ɗaya ne wani ya ƙara to ya fi ka. To fa ba wai karatun ƙur'anin zubo ta kawai ba, wai fahimtar ƙur'anin fa abin da ake so shine ka fahimci dokokin sallah. Da akwai wanda yake da ruwan ƙur'ani ya haddace ta, amma tuburan ɗin jahili ne in rikicewan sallah ta faru, bai san ƙabli ba, bai san ba'adi ba, amma in yana karatu ya iya, ya kuma fi kowa. Da haka fiqhun hadisin yana maganan wanda ya san dokokin sallah, ruku'i, sujada, ya san abin da yake faruwa in yayi rage, in yayi ƙari, in yayi kokwanto. An fahimta? In ya haɗa duka sun faru, ya san ya zai warware. Dan yanzu wanda ya zo ya rangada karatun Alkur'ani sai ya zo ya rikice, sallan ma ta rikice, kaga akwai matsala. An gane? Yawwa, ba wannan ake nufi ba. Yawwa, kuna ganewa ko? To wai ma ƙarin tambaya, shi ɗan tatsini muna ƙara tambayansa, idan yana sallah akwai rikicewa na ɗan adam a sallah. To idan sallan ta rikice, ya ɗan tatsini dai gyara? Ɗan Kala Kato, ya da kai ka gyara sallanka? Eh, ɗan gungu, ya da kai ka gyara sallanka? Ɗan gungu tsoho, ya da kai ka gyara sallanka? Eh, yanzu in kana sallah, sallah ta rikice, ya da kai ka gyara sallan? Mu je kun yarda da raka'a huɗu ne. To in dan yi raka'a huɗu sai na manta ne raka'a biyu, yaya? Dan gungu, duk fata wanda ka bayar Qur'ani bai faɗa ba, sai dai ka aiki da hadisi. Ko sai dai aiki da mene? Hadisi. Duk fata wanda zai bayar, wallahi sai dai je aiki da maganganun malamai da kuma maganganun hadisin da yake. Ina fata mun gane. Idan ina sallah, wai a ruku'i me ake faɗa? Qur'ani bai faɗa ba. A sujada me ake faɗa? Qur'ani bai faɗa ba. A tahiyya me ake faɗa? Qur'ani bai faɗa ba. To an ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka a Qur'ani, me yake da suna, a sallah, abin da ya sawwaka. Qur'ani bai ce a tsaye ne da a karanta, a zaune da a karanta, a wajen tahiyya ne.
A wajen sujada ne, a wajen ruku'i ne, an dai ce ka karanta. Qur'ani bai ce tsaya kai karatun Qur'ani ba. Duk kawai akan sallah. Wallahi yau ba mu samu yin program ba. Da mun samu yin program, billahi lazi har mu tashi ba wani ɗan tatsini ko ɗan Kala Kato da ya sai amsa abubuwan da za mu tambaye shi. In mun buɗe waya, wallahi ba mu iya amsawa. Da yawan su yau da sun musulunta, duk da na musu kalmar shahada insha Allah. In ka ga wanda bai musulunta ba, to yayi nisa ne, yana kofan gaban jahannama ne in ba sa'a ba. Duk da yau da mu musuluntar da su, in ka ga baka musulunta ka dawo daidai ba, wallahi ba dan Allah kake yi ba. Kun gane? In dai don Allah kake yi, wallahi sai mun dawo da kai da ikon Allah insha Allah. Yanzu ma muna dawo da su insha Allah rabbi, suna dawowa ai. Kun gane? Yawa, ni da wani ya bugo, ni da wasu suka dan bugo mu waya ma, ni na gane suna kofan shigowa, dawowa da su yi kalmar shahada. Suna ƙara yance, to ku ce la ilaha illallah ta waya kawai dan ta musuluntar da ku insha Allah rabbi. Allah na dinga musuluntar da su ta waya kawai insha Allah rabbi. Yawa, in Allah da ina fatan har dan gunguma na musuluntar da shi insha Allah rabbi. Mu je ko na da mu tashi. Qala, ya ce ko wal ya ummanna wal ya ummakum aktharukum qur'ana, wanda zai jagorance ku wanda yafi ku yawan mene? Alqur'ani. Qala, ya ce fa nazaru, sai suka duba, falam yakun ahadun akthara minni qur'ana. Ana dubawa a bincika yaya wane, yaya wane, ba a samu wanda yafi ni yawan qur'ani ba. Kun ga Amr ibn Salama, duk da aka bincika, a mana babansa, kun gane, ya ce an bincika ba a samu wanda ya kai shi yawan Qur'ani ba, shi ya fi kowa Qur'ani. Kuna fahimtar karatun kwa? Ba manzo Allah haka ya faɗa ba? In an da yi sallah ɗaya ya kira sallah. Ina tunatar da ku hadisi ne saboda bayaninmu yayi tsawo. Hadisin a yana maganin cewa idan lokacin sallah ta yi, ɗayan ku ya kira sallah, wanda ya fi ku yawan Qur'ani ya ja ku sallah. An gane? Sai jama'a da suke tare a wajen aka bincika ba a samu wanda ya fi shi yawan Qur'ani ba. Kun gane? Fa nazar fa qaddamu ni, sai suka tura ni in ja sallah. Wa ana bunu sitti, ni ina ɗan shekara 6, aw 7 sinina, ko kuma ɗan shekara 7, tsakanin shekara 6 ko shekara 7, tsakankanin wannan shekarunsa ya fi su yawan Qur'ani. Duk girman manyan ya fi su yawan Qur'ani, haka aka tura shi ya ja sallah. Ƴan uwa, an fahimci wannan? Yanzu irin yara yaran da muke training ɗinsu suke wasa da Qur'ani a bakin su ɗin nan, in suka shiga cikin katti-kattin nan, ai kaga su da su ja sallah. Ba haka ba ne? Ko ba ku yadda ba? To yaran da muke training ɗinsu, kaji yaro yana wasa da Qur'ani a bakin shi tar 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 tar. To a irin wayannan yaran, na rantse suka shiga cikin katti wanda suka fi damuwa da cefane, na rantse da Allah dole ka ja baya ka zama abin nan, dole ka zama mamu. Yaro ya hura ma Qur'ani sosai, ka idar ka ci gaba da cefanen ka, shi kuma ya ci gaba da karatunsa. Ina fata mun fahimta. Yawwa, akwai su suna nan irin wa'annan ana samu. Da haka yaro ya halatta a nan yayi ja sallah, ƙaramin yaro. Malamai sun samu saɓani akan wai ya halatta yaro ya ja sallah ko bai halatta ba. Kun gane? Yawwa, malamai sun samu saɓani akan wannan, amma gaskiyan zance ya halatta. Mazhaba na Hanafiya sun ce bai inganta ba. Ga hadisi nan, amma mazhaban Malikiya da kuma Hanabila sun ce bai inganta ba su ma. An gane? A sai abana sai dai a farilla, a nafila suka ce a nafila ne ya halatta, amma a farilla bai halatta ba. An gane? Yawa, gaskiyar magana kuma gaskiya ya halatta tun daga hadisi nan inda malamin da ya faɗa.
Wancan nan ba a halar ne suka ce in da za a raɓar mai jagoranci mutane sallah a duba wanda ya fi yawan shekaru, ya fi yawan
Hadisi ne ma.
ya fi fiƙo ba.
Bar da mu ga ma hadisin ai.
Ya samu shekaru kawai daidai.
Ga hadisin nan, bari ka ji shi. Wa an Abi Mas'ud, an karbo daga Abi Mas'ud radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ummul qauma, Lalle ya jagoranci mutane sallah, aqra'uhum likitabillahi ta'ala, wanda ya fi su iya karatun littafin Allah ta'ala kuma ya san ma'anarta. Dan manzo Allah baya karantar da aya 10 sahabbai sai ya tsaya ya gaya musu ma'anarta. Shine abin da ake nufi. Fa idza kanu fil qira'ati sawa, in sun kasance a cikin karatu daidai suke, fa'alamuhum bis sunnah, wanda ya fi su sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san sunnan manzon Allah ko? Hadisan manzon Allah, wanda ya fi su sani. An gane? Wanda ya fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Qur'ani, hadisai, yawwa. Fa in kanu fi sunnati sawa, in sun kasance a wajen sunna daidai suke wajen matsayi, fa aqdamuhum hijra, to wanda ya riga su hijira. Kun gane? Dan Qur'ani ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. An gane? Yawa. To da haka fa aqdamuhum hijra, wanda ya fi su ya riga su yin hijira, don haka yana da matsayi. An fahimta? Fa in kanu fil hijrati sawa, in sun kasance wajen hijira daidai suke, tare suka yi hijira, matsayin su daidai ne. Duk ana zaɓen dai wanda ya fi cancantar limanci ne. An gane? Fa in kanu fil hijrati sawa, fa aqdamuhum silman, to wanda ya riga su shiga musulunci. Ga wannan musulmi ne, ga wannan musulmi. Ai sabon manzo Allah ai musulunta suka yi. To waye riga musulunta? Sai ya ce wane ya riga, to ya fi su daraja gun Allah. Wa fi riwaya, a wata riwayan, sinnan, shekara, ana duba matsayin mene? Shekara. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula, kar wani mutum ya jagoranci wani fi sultanihi, a wajen matsayinsa na shugabancin shi. Kaga ga wani shine shugaba, shine limami, to kar ka yadda ka je kai masa limanci. A ce ga liman kuma mamu babu, babu a musulunci. Me ya kuna fahimta? Ba ku fahimci bayanin ba ku? An gane? Yawwa, gashi manzo Allah ne faɗa, wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula, kar wani ya jagoranci wani mutum fi sultanihi, a mulkin shi. Me mulki? Yanzu ni ba ga wajen mulki na ba in ja sallah ko ga kuma wajen da nake sa duwawuna in zauna, kar ka zauna. Ga ta ina juya ta. Eh mana, ai an gane kai kuwa. Kar ka gane lokacin sallah in ta yi, kar wani yayi jagorancin sallah sai liman, a kuma jira shi sai da umarninsa. Kamar yadda in ba nan sai in ce malam Cindu, maza ku je ku ja sallah. Da akwai malaman da suka ce in ban ba da umarni ba in ka je ka ja sallah wallahi babu. Dole na shigo in zo Allahu akbar in banga banga kuma in ja sallah na. Almuhim kun gane me ake nufi a nan ko? Haka kiran sallah. Yanzu idan Abu Sumai yana nan, haramun kowa ya kira sallah. Mai yawa kun fahimta? Kuma musulunci bai san da wani na'ibi ba fa. Babu. Yawa in ya ce wani kira shikenan. Me ya kuna fahimta? An baya nan ne sai a ce to wane kai, wane kai. Duk wanda aka yi pointing din shi kuma ba hali wani yayi. Me ya kuna fahimta? An gane wannan? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in bai da lafiya sai ya ce wane yi, wane yi. Haka take a rubuce. An gane? An fahimci wannan? To shine abin da ake nufi. Almuhim dai ku gane ga matsayinta. Yanzu ba muna da mai anguwa a nan ba? Wani ya isa ya zo ya ce shine mai anguwa? Ba a shugabanci biyu. Ka zo kuma kai ma ka ce kai ne mai anguwa kuma ka jagoranci mai anguwa? A babu. Sai dai in ya tura ka. Me ya kun fahimta?
Almuhim a nan, wala ya ummanna rajulun rajula, kar wani mutum ya jagoranci wani mutum ko a sallah ko a wajen sallah, fi sultanihi, a matsayinsa, a mulkin shi, a sarautar shi, a matsayin da aka ɗaura shi, matsayin da yake kanta, babu. Kun gane wannan? Sai dai izininsa. Wala yaq'ud fi baitihi ala takrimatihi, haka a gida kar ya je ya zauna masa a wajen karrama shi. Ba ga ai akan ce ga wajen zaman mai gida ko ba akwai gidan da ake haka ba? Kowane gida ma ai haka ne. Yanzu ga kunan kowa yana zaune ya baza gaban nan ɗinsa yana zaune, ko inda ka zo inda ta tsaya maka inda ka zauna. To yanzu in ka je gidanka kuma da ka ga wajen zaman mai gida ba mai zama, ba haka ba ne? To kar an ce ga wajen zaman mai gida kai kuma ka je ka zauna a wajen. To wannan ku tsaya ku ji, yana faruwa ga abokai jahilai. Jahilin aboki sai ya zo da ɗan uwansa jahilin aboki su ɗuri cikin gida, baka nan ma ya je ya shiga cikin gidan, baka nan ma ya je ya ce a bashi kwanan tuwon abincin ka ya ci. To wannan kwanan da aka keɓance ɗin na mai gida ne, karka ci duk abokantakanku. Wannan butan da aka keɓance na alolan mai gida, kar ka yadda ka je ka taɓa, balle ka je wajen zamansa, kar ka yadda ka je ka zauna. In ka shiga cikin gidan, to kowane ne kai, wannan wajen zaman an keɓance ne na karrama mai gida ne, kar ka zauna. In ka je ofis, kar ka yadda ka je ka samu wajen zaman shugaba ka ce da ka sa ɗawanka duk kusancinku, ba shi shi kaɗai aka ce ya zauna a wajen, an hana. An gane? Duk inda ka ji an ce ga wajen wani an keɓance, kai nesa da wajen. Ina fata kuna fahimta. Yawwa, haka manzo Allah ya faɗa. Wala yaq'ud fi baitihi, kar ya ya zauna a gidan shi, ala takrimatihi, a wajen karramansa, wajen da ake karrama shi, wajen da ake girmama shi, illa bi idnihi, sai da izininsa. Kun ga ƙarshen maganan ta ƙare da maganan baba da ya ce sai da izini. Shi manzo Allah ma shi ma ya ce illa bi idnihi, sai da izinin wa? Sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ya kamata mu tsaya, saboda ko da ba ku tsaye da mu ba ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Akwai wanda suke zuwa daga nesa ko ƴan uwanmu Malam Sani insha Allah da sauransu. Na'am. Alaikum salam.
Me halaccin wasu masallatai na kamar masallatai na mota malamai ko al'ummar gargajiya haka, sai kaga bayan limami kuma akwai wai a layin sahun gaba akwai gun wani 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 wani.
Yawa, da ina haramtawa wajen da a ce mutum ya keɓance a masallaci, wannan wajen shi nasa ne. Gaskiyar magana da ina hanawa, amma na ga fatawan wasu malamai cewa ba laifi. Eh to.
Kamar irin liman yana tsaye haka, ya ka samu wasu kamar mutum huɗu haka ɗan bayan sa haka.
Na'am.
Kaga kamar akwai hadisi da ya sai wanda annabi ya ce wanda za su biyo bayan su zauna su.
Eh, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Shi kake nufi? Maimaita bayanin mu dan fahimta.
Yayin da nake malam, kamar irin wasu masarautu, masallaci na sarauta haka. An ce nan gun zaman sarki ne, a gun wajen waziri ne bayan limami. Ana pointing, ba wanda zai zauna a gun sai wani, sai wani, sai wani, irin wayannan nake.
Eh, na'am.
Mafi akasari ko da an yi wani wannan ni da aka sallah.
To. Eh.
Ni mutum bai zuwa kai ko da wasu su cika wajen su na sau.
Yawwa, ni ma na san haka. Kun san lokacin ina ɗan kucili, na je masallacinmu na nan fada, an yi rikici. Na je, sai na je ina wannan 'yar kuttun, kamar irin yannan kuttun. Kun ga akan yi sahu a nan ko in an zo sallah, cikin wannan kuttun akan samu sahu biyu. To shi ma ai na fada akan samu wannan.